Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Wannan lamari ya yi matuƙar ba da mamaki ƙwarai da gaske, haka zalika ya jawo wa jarumin cece-kuce a cikin masana'antar ta Kannywood, wanda yanzu haka abin kamar ya lafa har abin kuma ya sake tasowa. Wanda a kwanakin baya lokacin da abin ya taso ya fito ya kare kansa da irin kalmomi waɗanda yake ganin cewa su ne daidai da waɗanda suka dace ya wanke kan nasa a idon mutane. Ba kowane jarumi ba ne in bacin jarumi Adam A. Zango, yayin da mutane suka taso mai da tsangwama da tsana wajen ganin cewa ya ƙone kansa. Yayi irin wannan man dayin ɗin wanda yake rina kai, wanda kan mutum yake sanja kala ya koma fari. Wannan lamari mutane suna ta tsatsagarsa a kai a matsayinsa na ɗan musulmi wanda yake fitowa ya ce 'yan masana'antar Kannywood suna da tarbiyya, haka zalika kuma ba su da tarbiyya. To lallai babu shakka akwai babban lamari, ya kamata a ce shi ma ya tsaya ya duba rayuwarsa. To shi kuma dama Adam A. Zango yana da kalaman kare kansa a bakinsa. To me Adam Zango ya ce tun a kwanakin bayan? A lokacin da rigima ta taso tsakanin shi da Dr. Idris, babu shakka ya fito ya bayyana wasu ra'ayoyi a dangane da 'yan masana'antar ta Kannywood, wanda har yake cewa abokanan sana'ata ne, amma babu shakka suna aikata abubuwa waɗanda suke basu dace ba. Ciki kuwa har da ƙin ziyarar wani mamaci idan ya mutu, in dai ba wani mai hannu da shuni ba ne, ko da kuwa ya kasance ɗan cikin masana'antar ta Kannywood ɗin ne. Lallai babu shakka akwai abubuwa waɗanda ya kamata mu tsaya mu duba mu gyara, ko da kuwa zuwa wajen maulidi ne za a ga mu ne akan baya. Ba kowanne ɗan adam bane a cikin masana'antar Kannywood yake da shimmatuwa wajen ganin cewa ya ziyarci wani maulidi da za a gudanar na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wai don ganin cewa shi ma ya taya murna da farin ciki. Lallai babu shakka wannan al'amari yana matuƙar bani mamaki. Duk inda za ka ga ana aikin alkhairi to ba za ka ga ɗan masana'antar ta Kannywood ba, kuma za ka gani a wajen inda ake sauke Ƙur'ani shi ma ya karɓi nasa ba. To wannan kenan, Adam A. Zango ya gama wannan bayani ke da wuya a lokacin daidai da ya ɗora bidiyonsa kuma wanda ya ƙone kansa a sanadiyar wani fim, yanda ya bayani na cewa za su fito a wani fim ne, shi yasa aka buƙaci ya ƙona kansa, kuma ya ga sana'a ce shi yasa ma ya yi wannan al'amari. Daga nan ne mutane suka fara tsangwama da cewa to a haka ne idan za a je gidan gaisuwar kai kuma za ka ja jagora ka je gidan gaisuwar, ko kuma a haka ne za ka je gidan sauke Ƙur'anin, ko kuma a haka ne za ka je wajen maulidin kana irin wannan abubuwa waɗanda su ma Allah subhanahu wa ta'ala baya son su. Wannan lamari ke da wuya Adam A. Zangon ya kare kansa da irin waɗannan kalaman da na gaya muku a baya cewa buƙatuwa ce ta taso ta cewa dole ne sai ya ƙone kansa a fim ɗin da zai fito. Shi yasa ma ya ƙone kan nasa ba don komai ba, amma mutane ku yi haƙuri ku kwantar da hankalinku. Adam A. Zango ba zai kasance a haka a koda yaushe ba. Wannan al'amari ya yi matuƙar ba da mamaki yanayin yadda ya fito yana kare kansa da kuma kalamai irin waɗanda za su sa mutum ya gamsu. Wannan ya sa mutane suka manta da irin abubuwan da Adam A. Zangon suke ganin kamar yana aikatawa, har suka fito su ma suka fara goyon bayansa. Sai a wannan kuma karan kamar ƙura ta lafa sai kuma ƙurar ta sake fitowa, yayin da wani matashi yake caccakar jarumin Adam A. Zango a cikin dandalin na TikTok har da ko zaginsa ta uwa ta uba wajen ganin cewa yana ɓata tarbiyyar 'yan Kannywood, wanda kuma yake laƙan ba hakan kamar babu ruwansa a ciki, wanda kuma ya kasance shi ma jigo ne ɗaya daga cikin manyan jarumai a cikin masana'antar Kannywood ɗin, kuma kusa ne wajen ganin cewa an lalata tarbiyyar masana'antar ta Kannywood. Idan banda abinsa a matsayinsa na musulmi, ko da gaske yake yi cewar shiftin ne ya sa har ya aske wannan gashin kan nasa, ko kuma ce ya ƙone wannan gashin kai nasa, to ai kuma bai kamata ya kasance a koda yaushe ya zauna da wannan gashin ba, da ya je sai ya aske. Allah ma subhanahu wata'ala bai ce saboda sana'ar ka ka ɓata kuma tarbiyyar ka ba. Sana'a a cikinta akwai neman halak, to idan ka kasance kana gauraya dukiyarka da haram ba fa za ta yi wani daɗin ci ba. Kamar dai yadda ya wakana, idan dai har ka je wajen wannan hiftin da wannan kai wanda Allah subhanahu wata'ala bai baka damar ka lalata kanka ba, ka sanjawa kanka wani rini wanda ba shine Allah subhanahu wata'ala ya yi ka da shi ba, to akwai babban laifi, kaga kuma ka aikata wa Allah laifi, wannan abun kuma da kai ba daidai bane. Wannan faɗakarwa ce a gare ka Adam A. Zango, ka ji ko ka bari. Idan dai har kunne ya ji kuma dai jiki ya tsira, domin mu ba za mu fasa fitowa muna gaya ma ba. Idan ka jawo himma ma can ta matse maka, mu babu abin da ya shafe mu. Wannan yaro ya gama faɗan kalamansa, Adam A. Zango ya ji sa bai kuma mayan masa da amsa ba. Amma dai mu mun san cewa tabbas jarumi Adam A. Zango tun da ya tagin ɗin Adam A. Zangon to fa zai ji, kuma haka zalika zai dawo da amsa.
Ku ci gaba da kasancewa tare da mu wajen ganin cewa mun dawo muku da abin da Adam A. Zango zai ce a dangane da lamarin kare kan nasa, duba da cewa hujjojin da ya kawo a baya an yi watsi da su a dangane da wannan ƙone kan gashi nasa da ya yi. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha ta mai inganci, wato MDTV Hausa. MDTV Hausa ta ku ce masu sauraron mu na yau da kullum.